Masu sauraro, kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo a yanzu haka, a yau jiya ne dai 15 ga watan Satumba shekarar 2024 da muke ciki, shugaban ƙasar Mali kuma shugaban ƙungiyar AES wato Kanar Assimi Goita ya gabatar da wasu jawabai da 'yan jaridu akan al'amura da suka shafi ƙungiyar tasu ta AES. A matsayinsa na shugaba kuma jagoran tafiyar ƙungiyar AES, wanda idan ba za ku manta ba, a wani gagarumin taro da aka gudanar a jamhuriyar Nijar a birnin Yamai wanda ake kira da Confederation, wanda suka naɗa shi a matsayin shugaban tafiyar ƙungiyar AES. To a yanzu haka dai a matsayinsa na shugaba ya fito da wasu jawabai akan abin da ya shafi sabon fasfot da za a gudanar da shi a ƙarƙashin jagorancin waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, inda ya batu akan wannan sabon fasfot ɗin da za a gabatar tare da wasu batutuwa muhimmai da suka shafi wannan ƙasashe na yankin Sahel. Ƙungiyar AES dai na ci gaba da ƙoƙari wajen ganin ta tabbatar da al'amura da za su kawo ci gaba a waɗannan ƙasashen na ƙungiyar Sahel. Wannan shine karo na farko dai da ya fara yunƙuri tun bayan naɗa shi a matsayin shugaban ƙungiyar AES ɗin, ya fara yunƙuri don ganin an kawo wani sabon ci gaba. To a yanzu haka dai batu ake na sabon fasfot wanda ƙungiyar AES ɗin, ko mu ce ƙasashen yankin Sahel ɗin, za su fara amfani da shi. Saura batu na kuɗaɗe wanda al'umma su ma suke ta kiraye-kiraye akan ya kamata a ce ƙungiyar AES ɗin ta gudanar da wannan sabon kuɗi da ake ta batu a kansu. Har zuwa yanzu dai ba a gama ƙaddamar da su ba. Ya kamata a ce an ƙaddamar da wannan sabon kuɗi domin a daina amfani da kuɗaɗen Faransa kamar yadda al'umma suka yi ta kiraye-kiraye. To ala ayyi halin dai wannan batun fasfot ɗin shi a yanzu haka dai aka ɗauki ƙuduri, aka ɗauki niyyar kawowa kamar yadda shugaban ƙasar Malin ya bayyana a cikin jawaban nasa da jiya. Idan ba za ku manta ba dai, a cikin mako biyun da ya gabata shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya ƙaddamar wa ƙasar Burkina Faso shi ma sabon fasfot ɗinta wanda zai kasance shine zai dinga ba da dama ga 'yan ƙasa wajen shige da ficensu zuwa wasu ƙasashen, inda aka dinga tsokaci tare da cece kuce ba tare da wannan sabon fasfot ɗin an tsinci wani hoto ko wani alama ta ƙungiyar ECOWAS ɗin ba. Hakan na nuni dai ƙungiyar AES, Burkina Faso, Mali, Nijar, haihata haihata su da ƙungiyar ECOWAS kenan. To masu sauraro, dangane da jawabin jiya 15 ga watan Satumba wanda shugaban ƙungiyar AES ɗin, shugaban Confederation, shugaban ƙasar Mali wato Assimi Goita yayi, sai ku tara ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla, domin insha Allahu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV za mu kawo muku cikakken jawaban tare da fassararsa wanda jawabai ya yi cikin harshen Faransanci, amma za mu yi ƙoƙarin binciko muku jawaban nasa cikin harshen Hausa. Da wannan za mu ce a yi wani sauraro lafiya, domin muna ɗauke da wani tsokaci daga bakin 'yan gwagwarmaya 'yan ƙasa na jamhuriyar Nijar wanda suka hangi fuskar tsohon shugaban ƙasar nasu na jamhuriyar Nijar wato Muhammadu Issoufou a ƙasar Mali, wanda a yanzu haka dai suka yi tsokaci tare da kira ga shugabannin ƙungiyar AES ɗin akan su yi hankali, su yi hattara da wannan tsohon shugaban ƙasar, domin makircinsa ya kai makirci kuma yana goyon bayan Turawa ne. Don haka akwai wata maƙarƙashiya a irin ziyarar da yake yi ƙasashen na Mali da kuma Burkina Faso. To mai sauraro, Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lamiya lafiya, ya kuma ci gaba da dafa wannan ƙungiya ta AES wajen ganin an samu gagaruman nasara ƙarƙashin jagorancin shugabansu kuma jagoransu Kanal Assimi Goita. Sai dai kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gabar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum ala Rasulullah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar, da fatar kowa yana lafiya. To masha Allah. Yau shekara ta 2024, watan 9 yana da kwana 15. Za mu yi magana akan shugaban ƙasa na Nijar wanda ya shuɗe, Mahamadou Issoufou. Mun hango shi ya zo Mali kuma ya zo Burkina. Kira muke ga wa'anga shugabanni na AES. Wannan ziyara ta munafunci ce. Saboda ba yau aka yi juyin mulki ba na Mali da Burkina har na Nijar. Kuma sanin kan kowa ne shugaban ƙasa tabbat ɗan Nijar ne, amma kuma ɗan tarayya na ba mu yarda da shi ba. Kuma har yau ya kai ziyara ƙasashen AES, kuma shi na Turawa na ba namu na ba. Kenan kira muke ga wa'anga shugabanni guda ukun su yi hankali da zagon ƙasa na Mahamadou Issoufou. Kuma ba shi kaɗai ba ne ga alamu ya zo Mali da Burkina, da yana tare da jan mace batura ce wannan. Kenan kira muke ga wa'annan shugabanni na ƙasa su yi hankali. Mahamadou Issoufou ba abin yarda ba ne. Mo Ibrahim wanda yake riƙen nan shi ne yake ƙoƙari ya tabbata a hannun shi, kuma Mo Ibrahim wannan na manahinci ne, ba wai Mo Ibrahim ba ne wanda aka ba shi domin Allah da Annabi. Kenan wannan Mo Ibrahim ɗin da shi yake amfani yana so ya yaudari wa'annan ƙasashe guda ukun a matsayin shi kuma na ɗan Nijar. Kenan na haka muna kira ga Abdurrahman Tchiani, Assimi Goïta, Ibrahim Traoré su yi hankali sosai da Mahamadou Issoufou. Tabbat Mahamadou Issoufou ɗan Nijar ne kuma ɗan ƙasata ne, amma ba son ci gaban ƙasar Nijar yake ba, saboda inda yana son ci gaban ƙasar Nijar, manda biyu a Nijar, menene abin da ya canza? Shi ya kawo Bazoum ya ɗaura shi kan mulki. Yau ma hango shi ya kai ziyara cikin wa'annan ƙasashe guda biyu na AES. Wannan ziyara, ziyara ce ta munafunci, ba wai ziyara ba ce ta wani ƙulla alaƙa ko kuma wani abu, don ba wata alaƙa gare shi da su ba. Kenan muna kira ga shugabannin ƙasa, shugabannin wannan ƙasashe su yi hankali da abin da Muhammadu Iso zai kisawa da Turawa. Su yi hankali abin da Faransa za ta sa Muhammadu Issoufou ya yi kuma yi za shi idan ya saba yi. Sabida a cikin mulkin shi Nijar ta koma baya sosai. Kenan muna kira ga shugabanninmu na ƙasan AES su kama jikinsu kuma su yi hankali da Mahamadou Issoufou. Mahamadou Issoufou munafiki ne wanda ya kasance cewar ba abin yarda ba ne. Yana amfani da Mo Ibrahim da ke hannun shi. Yana zuwa cikin wa'annan ƙasashe yana so ya kisa wata munafunci. Wanda na tabbatar da cewar su Tchiani sun hango shi kuma sun dake da shi kuma sun san menene suke shiru da shi. Kenan za mu ƙara zabar da al'umma na Nijar. Kowa ya yi magana akan hakan. Wannan ziyara ba ziyara ba ce wai ta Allah da Annabi. Mu dai ba mu yarda da ita ba, an gwagwarmaya. Gaskiya ba abin raida ba ne. Wannan munafunci ne.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.